Kamar yadda mai rigayi Sarkin Katsina ke faɗa, na hiɗi muku na hita. To muna son mai martaba Sarkin Daura, Allah ya ƙara masa martaba, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kirawo hakimansa da dagatansa da masu unguwanninsa, a gaya musu, a kama kunnuwansu, a gaya musu cewar daga yau Alhamis ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi an haramta sai da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar Daura.
Ofishin mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane ya yi taron wayar da kan matasa akan illar shan miyagun ƙwayoyi. Mai baiwa gwamnan shawara na musamman akan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane, Honorable Shehu Abdu Daura, shine ya jagoranci taron a garin Daura a ranar Alhamis 26 ga watan 10 na shekarar 2023. Malamai da masana akan illar da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke yi ga rayuwar matasa suka faɗakar tare da jawo hankalin matasa irin illar da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke yi ga rayuwar matasanmu a yau. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da taron, mai baiwa gwamnan shawara Honorable Shehu Abdu Daura ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da
Masu gabatar da kasidu sun gabatar da abubuwa da suke da alaƙa da tu'ammali da ƙwayoyi da kuma abubuwan da ka biyo baya ga mutanen da suka mai da harkar ƙwaya abun mu'amala a gare su ko wani abu na ɗebe kewa ko na wani biyan buƙata. Sannan daga ƙarshe jama'a bayan sun saurari abubuwan da aka yi, sun ɗan ba da shawarwari da jan hankali da inda hukuma za ta ƙara sanya hannu domin ganin an kawo ƙarshen wayannan matsaloli da muke fama da su na tu'ammali da ƙwayoyi a cikin al'umma, da kuma irin nasarorin da hukumomin da muke hulɗa da su wurin ganin cewa mun daƙile wannan mummunar ɗabi'a da take rusa al'umma ma gaba ɗayanta, musamman hukumar NDLEA da hukumar hana safarar bil'adama da kuma ƙungiyoyi na sa kai, wanda hukumar Hizba tana daga cikin gaba-gaba wajen ganin ba da gudunmawa akan wannan al'amura da suke cima al'umma tuwo a ƙwarya.
Daga ƙarshe ya gode ma mahalarta taron tare da ƙarin bayani akan jawaban da suka gabatar tun daga farko na faɗakarwa da jawo hankali gami da shawarwari akan ƙoƙarin hukumarsa na fara wayar da kan matasa akan illar shan miyagun ƙwayoyi. A nashi jawabin, jami'in hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina mai kula da yankin Daura, AC Alhamisu Lawal, ya yaba ma ƙoƙarin ofishin mai baiwa gwamnan shawara akan wannan yunƙuri na wayar da kan matasa. Ya ci gaba da cewa.
Dokar mu ta NDLEA a yanzu akwai sabon doka ma ta zo ta NDLEA cewa duk wanda aka samu yana ainihin saidawa ko dako na tabar wiwi. Saboda haka nan doka ta ba da idan an kai kotu an tabbatar. Mu aikin mu dole sai an je kotu, ba ka da ikon da za ka yi hukunci. Muna kaiwa Federal High Court ne. So idan mun je kotu, idan ta tabbatar, za a yi seizing duka kadarorin mutum gabaki ɗaya da ya mallaka, saboda abin da muke expecting ta wannan hanyar ya samu wannan dukiya tashi. So za a anshe dukiyar mutum, sannan kuma a je a yanke masa hukunci. Amma a dokar mu ta Najeriya, a iya ni ba lauya ba ne, bai kamata in yi magana kan haka ba, amma dai babu wata doka da ce a yanke hukunci kisa kamar wata ƙasa kamar Singapore. Kwanakin baya na ji a Singapore an kama wani da just 1 kilo ne ma aka kama shi na tabar wiwi, an yanke masa hukuncin kisa. Su Iran haka, Saudiya da sauransu suna da wannan dokokin. So Najeriya, abin da na sani da mostly mu dokokin mai irin ɗauri ne na shekara 25, shekara 18, shekara 8, 10, haka dai na san hukunci na mostly haka ake hukunce hukuncen namu a Najeriya. So wannan shine a taƙaice. Amma idan user ne aka kama, abin da ya kamata a mai user shine wato a dan wayan masa da kai, a kai shi rehab center. Akwai wanda za a ma kwana 3, kamar mu a nan Daura Area Command, just 3 days ne muke riƙe mutum, a dan wayan masa da kai, a masa gargaɗi da sauransu, sai a yi release din shi. Idan kuma exhibit din ya kai yanda za a yi prosecuting, so za a yi case file, sai mu tura Katsina. Wannan kuma aiki ne na kotu, ba aikin NDLEA ba ne ba. So wannan shine a taƙaice.
Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar sanya ido a kan harkokin ɓata gari a cikin al'umma, Alhaji Usman Tudun Wada, kira ya yi ga Mai Martaba Sarkin Daura da ya umarci hakimai da magaddai da masu unguwanni cewa.
Mu kuma in aka faɗi wannan, kamar yadda na faɗa a baya, ba mu da gagararre sai dai ƙyalalle. Tun da ka ƙi jin umarnin Mai Martaba Sarkin Daura, to mu sai mu zo mu gaya ma cewar baka fi ƙarfin ainihin ƙungiyoyi ba. Alhamdulillah, kamar yadda ƙungiyoyin nan suka yi dama, inda NDLEA take kai kokenta ko kuma hukuncinta shine Federal High Court, haka ne? To kuma abubuwan da ake hukunci a kansu shine gram 100, haka ne? Duk in ka kama mai sha ko mai saidawa, in bai kai gram 100 ba, babu wani hukunci da Federal High Court za ta iya mishi, sai dai ta ce a je a yi rehabilitating nashi, a je a gyara mashi saiti na kwalwashi. Wataƙila wani noti ne a kwalwashi ya ɗan tabu, to a je a gyara mai saitin notin don ya zama to kwakwalwar shi tafi hanyar saiti inda zai zama mutum na gari.
Taron da aka gudanar a babban ɗakin taro na cibiyar koyar da sana'o'in hannu da ke bisa hanyar zuwa Zango cikin garin Daura ya samu halartar ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin mata, malamai da jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.